بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء؟ كلا، بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال فيهم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد،
صلى الله عليه وسلم،
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Yau Litinin 20 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 9 ga watan uku, shekara ta 2026. Har yanzu dai muna karanta Suratul Fathi, kuma za mu ci gaba ne daga aya ta 5 insha Allah. Yana ɗauke da bayanin albishir na Suratul Fathi.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro Makka yana hanyarsa zuwa Madina, tafiyar umra ta Al-Hudaybiyya wanda bai samu damar yin ta ba, kamar yadda bayani ya gabata a wannan tafiyar ta dawowar manzon Allah, Allah maɗaukaki ya saukar da wannan sura, Suratul Fath. Akwai riwayar Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin zaka gan shi a kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq, Musnad al-Imam Ahmad, Musnad al-Imam Abi Ya'la, kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Akwai ma riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Abdullah bin Mas'ud yake cewa ana hanyar dawowa sai aka ga raƙumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai, wannan taguwar ta tsaya cik, ta kasa tafiya. Kuma haka ne, saboda idan Annabi yana kan wannan taguwa, idan wahayi ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nauyi, nauyin mai tsanani, wanda ita wannan taguwar ba za ta iya matsawa ba. Wannan ya tabbata saboda cewar Allah, inna sanulqi alayka qawlan saqila. Wahayi yana da nauyi ga manzon Allah. Lokacin nan da ake tafiya ana dawowa, sai Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce ja'alat naqatuhu tusqilu. Ana cikin tafiya sai aka ga taguwar manzon Allah tana ta nokewa, ba ta son tafiya, wato tana kasa daga kafa. To sahabbai sun gane wahayi ne yake saukowa ga manzon Allah, saboda haka sai aka yi sansani a wannan gurin. Nan fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da wannan sura, Suratul Fath. Akwai hadisin wani sahabi da ake kira Majma'u bin Jariyat al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Zaka ga wannan riwayar Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, kuma ya zo a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, ya ce falamma nazala biha Jibril, mala'ika Jibril da ya sauko da ita wannan sura bayan an karanta farkonta ga manzon Allah, farkonta, don hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Anas bin Malik yana gwada cewa ba gaba ɗaya Allah ya saukar da ita a take ba, Allah ya fara saukar da farkonta. Da ya saukar da farkon suratul Fath, sai mala'ika Jibrilu ya ce liyahani aka ya Rasulallah. Mala'ika Jibrilu ya ce ina taya ka murna ya Rasulallah, saboda ba shakka farkon wannan sura albishir ne ga manzon Allah. Mala'ika Jibril ya ce ina taya ka murna. Falamma hanna'ahu Jibril, lokacin da Annabi ya karanta wa mutane farkon wannan sura, ko manzon Allah ya ba su labari ga abin da ya faru tsakaninsa da mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya taya shi murna. To wannan dalilin yasa sahabbai gaba ɗaya suka zo taya manzon Allah murna saboda saukan ita wannan sura. Amma ga wannan labari akwai malamai da yawa da suke raunana shi, don haka zaka ga isnadin hadisin Abu Ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2736. Lokacin da sahabbai suka zo, wannan ba shakka ya tabbata. Inda ake maganar cewa akwai rauni shine ta inda aka ce mala'ika Jibrilu shi ya fara taya Annabi sallallahu alaihi wasallam murna saboda saukar ita wannan sura. Mala'ika Jibrilu ya fara taya Annabi murna. Wannan gaba ita ce ake ganin akwai rauni, amma cewa sahabbai sun taya manzon Allah murna, wannan ba shakka ya inganta ta riwayar Anas bin Malik. Kamar yadda muka ce, hadisin ya zo ta riwayar Majma'u bin Jariyatin al-Ansari, ya zo ta riwayar Abdullah bin Mas'ud, ya zo ta riwayar Anas bin Malik, kuma ga riwaya ta Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda. Amma cewa sahabbai sun taya manzon Allah murna, wannan gaskiya ne, domin hadisin yana Sahihul Bukhari, na babu gazwatul Hudaybiyya. Anna samu ni'ima Kyakkyawa, sannan kuma ni'imar da ba za ta ba ta da mummunan ƙarshe. Wannan ita ce cikakkiyar ni'ima, daga farkon ta har ƙarshen ta babu wani aibu. Ana taya Annabi sallallahu alaihi wasallam murna. A littafin Musnad na al-Imam Ahmad, ta wannan riwaya na hadisin Anas bin Malik, Anas ya ce falamma talahuma, lokacin da Annabi ya karanta ayar farko da ta biyu da Annabi ya karanta masa habbai, qala rajulun, wani mutum ne ya fara cewa daga cikin sahabbai, hani an mari an ya nabi Allah, muna taya ka murna ya Rasulullah. To sai yake ce ma Annabi bayan sahabbai sun taya shi murna, qad bayyana Allahu laka ma yaf'alu bika, mun ji Allah ya mana bayanin abin da zai maka. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah. Kaga kenan wannan tafiya ta mu dai ka samu ga alkawarin gafaran Allah. Fama yaf'alu bina, to mu kuma sahabbai da muka yi wannan tafiya mai Allah zai mana? Yana gamawa sai Allah ya ci gaba da saukar da wannan sura. Kaga kenan da farko an saukar da wasu ayoyi na farko, sannan daga baya aka saukar da wasu ayoyi, amma dai duk a dare ɗaya ne a tafiya guda Allah ya saukar da suran gaba ɗayanta. To wannan shine albishir da aka yi masahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga farkon suran falala ce ga manzon Allah. Amma idan ka zo aya ta 5 fa, albishir na farko da Allah ya masahabbai ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minat.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Albishir na farko da aka yi masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da mu'minai maza da mata gidajen aljanna. Allah ka samu na ciki. Kuma nan kaga Allah bai ce sahabbai ba. Wannan sai ya sa albishirin ba wai gare su ba ne. Albishirin ya gangaro har gare mu da izinin Allah. Domin da a ce su ne Allah ya musu albishirin na ƙarshe, lahirarsu za ta yi kyau. To nan duniyar kuma tunda suna gwagwarmaya da kafirai, me Allah ya ce?
ويعذب المنافقين والمنافقين السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Kamar yadda Allah ya alkawari ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah zai baka nasara. Kaga nan an ware Annabi, alkawarin da Allah ya yi nasaransa shi kadai, da Annabi zai tsaya a yaƙi shi kadai sai ya yi nasara. To sai nan kuma sahabbai ce mushrikina wal mushrikati, wannan kafirai ne. In aka ce al mushrikun da al kuffar ma'ana guda ne. Kokarin bambanta shi wani abu ne wanda ke bayi ma da ma'ana, da kafirai da mushrikai abu guda ne. Wannan duk da cewar akwai muhawara a tsakanin malamai, amma wannan ita ce fahimta mafi inganci, saboda Alqur'ani bai ware su ba. In an ce kafiri to mushriki ne, idan an ce mushriki kafiri ne. Ba za ka taɓa samun kafirin da baya shirka ba, ba zai yiwu ba. Ko ba za ka samu mushrikin da ba kafiri ba ne. Illa dai kawai Allah yakan bambanta su ta yanayin aikinsu a wasu lokuta, amma ba wai matsayinsu a wurin Allah ba. Allah ya ce zai ma waɗannan mutane biyu azaba, ya yi alkawari zai musu azaba, munafikai da kafirai. Suwaye? Sai Allah ya bayyana siffansu, adh-dhannina billahi dhanna sau'i, waɗanda suke ma Allah mummunan zato. Suna ma Allah mummunan zato. To wani irin zato ne kafirai suka yi wa Annabi Muhammad? In ka dubi tafsirai, kamar misali tafsirin al-Imam Mawardi, Yana juz'i na 5 shafin 312, ya ce fihi arba'atu awjuhin, malamai suna da fahimta huɗu game da mummunan zato da kafirai suke ma Allah. Na ɗaya, zannuhum anna lillahi sharikan, suna cewa Allah yana da abokin tarayya. Ba shakka Larabawa sun yarda akwai Allah, sun yarda, amma suna riƙe gumaka. Me matsayin waɗannan gumaka? Suna ganin shuraka'u lillahi, abokan shirka ne ga Allah. Kaga sun yi wa Allah mummunan zato. Na biyu, zannuhum annahum lan yab'asa Allahu ahadan. Kafirai ba su yadda ma in mutum ya mutu zai tashi ba. Su ganin su kawai in ka mutu to ka dai tafi kenan. In ka mutu ka tafi kenan, ba za a tada kai ba. Kaga sun yi ma Allah mummunan zato. Na uku, zannuhum an yaj'alahum Allahu ka rasulihi. Duk wannan fada da suke yi da Annabi Muhammad,
صلى الله عليه وسلم،
suna da tunanin Annabi Allah ne ya aiko shi, amma suna wato suna tunanin gaskiyar Annabi, sun san gaskiyar Annabi, amma su abin da suke gani wai da su da annabin duka darajarsu ɗaya ne a wurin Allah. Saboda sun yarda akwai Allah, sun riƙe gumaka ne a matsayin kawai waɗanda za su ɗan matsa da su kusa da Allah. Idan ma Muhammadu gaskiya ne, to shi ɗin ma yana tare da Allah. Saboda haka dai suna ganin manzon Allah bai fi su daraja ba. Wannan ma mummunan zato ne ga Allah. Na huɗu, suna ma tunanin za su yi nasara akan manzon Allah. Kaga waɗannan tunani guda huɗu Larabawa na da shi lokacin da Annabi ya tafi wannan umra. Al-Imam Bukhari yake cewa zannat Asadun wa Gatufan, Banu Asad da Gatufan Larabawa ne, suna zato da suka ji labari Annabi ya bar Madina ya taho Makka wai zai yi umra, ya zo da sojoji sahabbai mutum 400,000. Suka ce yana ina? Aka ce yana Hudaybiya. Sai suka ce to annahu sayuqtal, babu makawa Annabi za a kashe shi, babu makawa. Wa yanhazimu, kuma ko yaƙin aka yi manzon Allah ba zai kai labari ba. Wala ya'udu ila al-madinati saliman. Abinda suke faɗa, Annabi ba zai koma Madina da lafiya ba. Ka san tunda Annabi ya bar Makka bai taɓa yunkurin ya zo Makka, ya zo garin ba. Tunda ya bar Makka ya dawo Madina, sai a wannan shekara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da nufin umra, shi suke cewa wannan ai ya kawo kansa, mutumin da aka bi shi Badar, Uhudu, Al-Khandaq, yanzu ka kawo kanka, ai kwananka ya kare. Kaga suna ma Allah mummunan zato. Wato suna ganin za su iya fin ƙarfin Allah kenan. To amma shi Ibnu Qayyim Jawziya a littafansa da yawa abin da yake faɗa, wannan mummunan zaton bai taƙaita ga waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin ba, ba iyakansu ba kenan. Kafiri da'iman a mummunan zato yake ma Allah. Kafiri, in ka dubi Zadul Ma'ad, littafin sa mujallal na 3 shafi na 211, sai ya ce qad fussira hadha zannu alladhi la yaliqu billah. An ce Allah ya yi alkawari zai azaba makafirai da munafikai saboda me? Sai Allah ya ce saboda mummunan zato da suke mar. Wannan shine abin da ayat ta faɗa mana. Allah zai yi azaba ga munafikai da kafirai saboda suna wa Allah mummunan zato. Sai ce bi annahu subhanahu ta'ala la yansuru rasulahu, suna cewa ai Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, wa anna amrahu sayadmahil, kuma wannan da'awar ta musulunci ma dai a dai sa ido ba za ta kai labari ba, za ta ɓaci, za ta lalace. In ka dubi littafin Ibn Qayyim da yawa, wallahi yayi magana akan wannan aya saboda tana da haɗari. Wannan aya tana ɗauke da bayani mai tsanani wanda ya kamata kowa ya mai da hankali. Ka ji abin da Allah ya fara magana, ya yi ma sahabban Annabi Muhammad alkawari zai shigar da su gidajen aljanna, amma sai ya ce muminai maza da mata su kaɗai. Kaga ya gwada ba duk musulmi ba ne aka yi ma alkawarin su aljanna. Sai ya ce da farko ma waɗanda aka kira su ne munafikai, sai ya musu azaba, in ji Allah. Yu'azzibal munafiqina wal munafiqat. Kaga da su ya fara ko? Zaka ce ai hadarin kafiri yafi. To ai Allah bai ce wa yu'azzibal mushrikina wal mushrikati sannan wal munafiqina wal munafiqati ba.
Sai Allah ya fara da me? Yu'azzibal munafiqina wal munafiqat, sannan wal mushrikina wal mushrikat. Kaga an fara da rubabbun musulmai, azaba ta fi sauka a kansu da farko akan ma kafirai. Suwaye waɗanda Allah zai ma azaba? Munafikai da kafirai. Me suka yi? Suna wa Allah mummunan zato. In ka dubi littafinsa Aljawabul Kafi, shafin 138, ya ce don haka inna a'zama dhunubi inda Allah, mafi girman zunubi a wajen Allah, isa'atu zunubi, shine kai masa mummunan zato. Kar ka yadda ka yi wa Allah mummunan zato. Duk wanda ya ma Allah mummunan zato ya yi laifin da ya fi kowanne girma. Sai ya ce fa innal musi'a bihi dhanna, domin idan ka yi wa Allah mummunan zato, to da farko abin da ke faruwa ma shine baka ma san Allah ba. Wannan shine don duk mutumin da ya wa Allah mummunan zato, kaga kenan qad zanna bihi khilafa kamalihi al-muqaddis. Idan ka yi wa Allah mummunan zato, kana tsammanin Allah ba shi da kamala, wato akwai naƙasa game da Allah. Don idan aka ce babu kamala, kaga ana nufin akwai naƙasa, akwai inda Allah ya gaza, shi yasa aka ce kayi masa mummunan zato. Wa zanna bihi ma yunaqidu asma'ahu wa sifatihi. Don haka duk mutumin da yawa Allah mummunan zato, to zaka samu ya warware da yawa daga siffofin Allah da sunayen Allah. Dole ne da kayi ma Allah mummunan zato, za a samu akwai sunan Allah da baka yarda da shi ba, akwai siffar Allah da baka yarda da ita ba. Walihaza tawa'ada Allah, shi yasa Allah ya alƙawari, yayi alƙawari, adh-dhannina billahi dhanna sau'i bima lam yatawa'ad bihi ghayrahum. Alƙawarin da yayi wa mutumin da ya masa mummunan zato bai taɓa yin irinsa ga wani ɗan adam ba. Shi yasa muka ce wannan aya tana ɗauke da bayani mai hatsari, inda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa haka ne. Ka dubi jerin abin da Allah ya yi alkawari, duk wanda ya masa mummunan zato, kaga da farko ya ce yu'azziba, can kuma sai ya ce me? Alaihim da'iratu sau'i, mummunan da'ira tana kansu, wato rayuwar duniya ba za ta musu daɗi ba, da'ira tana kansu. Idan an ce da'ira tana kansu, bil azabi wal halaki, kana zaune ka ɗauka za ka samu jin daɗi, sai Allah ya turo musiba ta dama ta hagu, babu zaman lafiya, saboda ka yi wa Allah mummunan zato. Kaga daga duniyar kenan ba za ka kai labari ba. Na biyu, ghadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Na uku, la'anahum, Allah ya tsine musu. Wa a'adda lahum jahannam. Na huɗu, Allah ya musu tanadin wutar jahannama. Sannan sai ya ce wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Nan Allah ya yi alkawari ga wanda ya masa mummunan zato, alkawarin da bai taɓa yi ga wani ba. In ka dawo suratu Fussilat misali, aya ta 23, nan ma mun samu bayanin da yake kama da wannan, mun karanta a baya, wa zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum. Wannan mummunan zato da kuke ma Allah shine musabbabin halakar. Kuma gaskiya ne, duk inda kaga dan adam ya halaka, mummunan zato ya ma Allah, shi yasa ya zama sababin halakarsa. Allah yake fa asbahtum min al-khasirin, kuka waye gari kuna cikin masu hasara. Akwai bayanin al-Imam tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan na aya ta suratul Fussilat aya ta 23, ya kawo labarin Ma'mar bin Rashidin, wani daga cikin atba'u tabi'ina, almajiran al-Hasan al-Basri. Yana bayani game da ita wannan aya ta surar Fussilat. Al-Hasan al-Basri ya karanta wannan aya, zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum. Wannan zato da kuka yi ma Allah shine musabbabin halakar ku. Kaji abin da Allah ya faɗa, fa asbahatum min al-khasirin, kuka waye gare cikin masu asara. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce, inna ma amalun nasi ala qadri dhununihim bi rabbihim. Aikin mutane ya ta'allaka da gwargwadon zato da mutum yake ma Allah. Kuma haka din ne, domin in kaga mutum ya dage ma addini, Ba shakka a zuciyarsa yana son Allah. In ka ga mutum bai dage ma addini ba, a zuciyarsa bai son Allah. Gwargwadon zato da kake ma Allah, gwargwadon tsayuwarka akan addini. Fa ammal mu'min fa ahsana billahi dhanna, mumini shi yake ma Allah kyakkyawan zato, fa ahsana al'amala, saboda haka yana ta ayyuka masu kyau. Wa ammal kafir wal munafiq, da kafiri da munafiki, fa asa'u dhanna, fa asa'a dhanna fa asa'a al'amala, sun yi mummunan zato sai suka yi mummunan aiki. Don haka yasa mummunan zato ga Allah yana daga cikin abin da ya kamata mu yi hattara. Kar mu ɗauka wai kafirai ne da munafikai Allah ya fara. Wato Allah ya fara bayanin munafikai suna yi masa mummunan zato, sannan sai ya kawo kafirai. Wallahi lazim, Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya dinga ƙirga waɗannan munanan zace-zace sai da ya ƙirga guda 27. Mummunan zato wanda ana samun musulmi ma yana yi. Musulmi ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Muna wa Allah kuma ga alkawarin da Allah ya yi. Duk wanda ya masa mummunan zato ba zai kai labari ba. Duniyar ma ba za ta yi daɗi ba, bare lahira. Bari in baka misali. Akwai mummunan zato da muna ciki har yanzu. Wallahi lazim, kaga abu biyu. Da zaran ka ce jama'a ku tashi ku yi auren mata huɗu, to wallahi a cikin musulmi 100 kusan 80 gani suke kai wawa ne. Musulmi ne fa, ba ma munafiki ba. Kar mu manta kuma alqur'ani ne fa ya faɗa, Allah ne ya halatta, Allah ne ya shar'anta, amma musulmi a zuciyarsa yana jin kai wannan shirin akwai wauta a ciki, wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Ya za a yi a ce mutane su tara yara kaman awakai suna yawo a gari suna bara, ba da wannan ake bata mu ba? To yanzu duk wanda ya faɗi wannan da wa yake? Wa ya halatta auren? Allah ne ya halatta a Ƙur'ani. Yanzu kana nufin kayi hankali, kayi ilimi, ka samu basira fiye da mahaliccinka? Za ka iya gane kuskuren Allah da Allah ya ce a yi aure, da manzon Allah ya faɗi wannan har ya bar duniya. Tazawwajul waludal waduda, ku yi aure, manzon Allah ya ce ku hayayyafa, saboda zan yi alfahari da har manzon Allah ya bar duniya bai goge wannan magana ba. Amma har yanzu musulmi, billahi al'azim, musulmi yana ganin kuskure. Ba ma kuskure ba, akwai inda musulman ne ma suke gallaza wa mutane saboda sun yi aure. Don me za ka ƙara mata? Wannan shine, kaga da wa ake? Da Allah ne. Yanzu idan aka ce abin da Allah ya faɗa sai ya fara da munafikai, ai kaga kenan magana ta fito fili. Zanantum zanna sau'i, kun yi mummunan zato ga Allah. To wannan ta aure kenan, bare kuma an ɗau haihuwa. Yaranka nawa? Sai na ce wallahi ni dai ban ma sani ba, sai na ƙirga. Ya ce tabbi, baka ma san yawansu ba. Na ce to ai ban damu ba, saboda ni na san wanda yake ciyar da su ba ni ba ne. Ca ni na daɗe da sanin yara na biyu ne. Na ce wallahi ni ban san ma yawan abin da Allah zai ban ba, ban sani ba. Sayyiduna Ali bai bar duniya ba sai da yara 36, surikin manzon Allah. Wai kai kana tsammanin za ka san Allah fiye da Annabi Muhammad? Za ka san Allah, ka so Allah fiye da sahabban manzon Allah? To mu gyara halayenmu. An wayi gari mun yarda da kafirai fiye da manzon Allah. Mun yarda da ƙorafi da ake na ɓatanci ga musulunci fiye da Allah mahaliccinmu. Ko muna tsammanin cewa Allah baya gani, Allah baya sani? Ya sani, yana gani. Ai shi ya halicce mu, ya ba mu ƙwaƙwalwa. Duk wannan tunanin da kake ya sani. Abin da yake kwakwalwarka ba ka son shi ya sani, kuma wallahi sai ya tambaye ka. Allah ka sa mu tsira. Me Allah ya ce a gaba?
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Sai Allah madaukake ya ce walillahi junudus samawati wal ardi, rundunonin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Al-Imam Sa'adi a tafsirinsa ya ce in ka lura daga farkon suran zuwa nan, Allah ya maimaita wannan magana sau biyu. Karrara Al-ikhbar, Allah ya maimaita bayani bi anna lahu mulku samawati wal ardi, yana tabbatar mana lahu mulku samawati wal ardi wa ma fihi ma min al-junudi, da sama da ƙasa duk wata runduna da aka samu ta Allah ce. Liyu'lam al-ibad, saboda ya gaya wa mutane annahu ta'ala huwal mu'izzul muzillu, wa yake ɗaukakawa shi kaɗai ne, wa yake ƙasƙantawa shi kaɗai ne. Wato yana nuna mana cewa babu wata runduna da za ta ci yaƙi ba tare da izinin Allah ba. Sama da ƙasa ƙarfi gaba ɗaya nashi ne. Wa annahu sayansuru jundahu, don haka Allah zai taimaka ma bayinsa. Kamar wannan alkawari ne Allah yake masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai ba su nasara akan maƙiyansu. Kamar misali a suratul Safat mun karanta aya ta 171 zuwa 173, walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, kalmar mu ta gabata ga bayin mu manzanni, innahum lahumul mansurun, su ne waɗanda za a bawa nasara. Sai ce wa inna jundana lahumul galibun, rundunar mu ita ce mai nasara. Kaga Allah ya alkawari kenan, matuƙar mutum yana cikin rundunarsa, to wannan mutumin Allah zai bashi nasara. Kana Allahu azizan qawiyan galiban, Allah mabuwayi ne, Allah mai rinjaye ne, Allah ba a fin ƙarfinsa, qahiran li kulli shay'in, duk abin da Allah ya so ya fi ƙarfinsa sai ya rinjaye shi. Ma'a izzatihi wa quwwatihi, kuma duk da ƙarfin Allah da buwayar Allah, sai Allah ya ce hakiman, shi mai hikima ne. So kaga abubuwa guda biyu ɗin nan baka samun su a haɗe sai ga Allah shi kaɗai. Ka samu buwaya da hikima, wannan sai dai Allah. Inna Allah azizan, Allah mai ƙarfi ne, mai buwaya ne, ba abin da ya gagare shi. To sannan kuma duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Don haka in ka dubi ɗan adam idan yana da ƙarfi sosai, to sai ka samu yana ma amfani da ƙarfin ta zalunci. A to babu hikima kenan. To ba haka Allah yake ba. Shi Allah mai ƙarfi ne, ba wanda ya fi shi, amma duk abin da ya yi akwai hikima. Saboda haka ƙarfinsa yana tare da hikimarsa ta wajen gudanar da al'amuransa. Yujri alama taqtadihi hikmatahu wa itqanuhu. Duk abin da kaga ya tabbata na Allah, to yana tabbata ne saboda tsarin da Allah ya bashi da kuma hikima da ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa. A suratul Anbiya nan ma Allah ya tabbatar, dan magana guda ce abin da Allah yake gaya masa habbai, tunda an yi ma annabi albishir, su ma ga nasu. Allah yana tabbatar musu albishirin da ya yi musu. Wannan albishirin da kaji Allah yake faɗa da walillahi junudu samawati wal ardi, abu ne wanda tun daɗewa Allah ya riga ya alkawari, kamar da ya ba mu labari a suratul Anbiya aya ta 105, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, mun rubuta a littattafai da muka turo bayan rubutun da muka yi a lauhil mahfuz. Shine in aka ce fi zaburi ana nufin fil kutubi shar'iyya al-munazzala, littafan da Allah ya saukar su ake nufi da az-zabur. To amma sai Allah ya ce min ba'di zikiri, bayan mun riga mun rubuta a cikin littafin kaddara shine lauhil mahfuz. Kaga kenan fa huwa ka'inul la mahala. Da farko Allah ya rubuta a cikin lauhil mahfuz, sannan duk wani annabin da Allah ya aiko sai ya rubuta a takardan da aka ba mu annabi. Me ake rubutawa? Annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Ƙasan nan bayina na ƙware su za su gaje ta. Wannan wani yana aje ta a aljanna, a ya ce abin da Allah ya ce innal arda, al arda kuwa duniyar da muke kai ne. Duniyar da muke kai Allah ya yi alkawari bayansa na ƙware sai sun gaje ta. Ka ƙyale abin da ke faruwa a duniya a yanzu, kana ganin gabas wanda ya fi ƙarfi kafiri ne, arewa wanda ya fi ƙarfi kafiri ne, kudu wanda ya fi ƙarfi. Ga alkawarin Allah ya rubuta a lauhin mahfuz, sai an wayi gari duniyar gaba ɗaya babu mai ƙarfi sai bawan Allah na ƙwarai, sai mumini.
Kuma Allah ya ce inna fi haza la balagan liqaumin abidin. Suwaye? Manittaba alquran, masu bautar Allah suna ake musu wannan alkawari, wanda zai bi alqur'ani wa amila bihi, yayi aiki da alqur'ani. Don haka duk mutumin da zai yi aiki da alqur'ani, wasala ila ma yarjuhu min sawabi, zai cimma wannan lada, kuma zai cimma samun nasaran Allah, kifaya. Shi yasa Allah madaukake ce liqaumin abidin, duk wani mutum mai bautan Allah. Wannan alkawarin bai tsaya ga sahabban Annabi Muhammad ba, bai tsaya ga wasu mabiyan annabawa ba. Duk mutumin da yake bautar Allah ya jira taimakon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka dawo suratul Mujadala, Allah ya tabbatar mana mabiyan manzanni ba sa buƙatar agajin kowa, ba sa buƙata. La yahtuna ila ahadin fil khalqi. In ka yadda da Allah, wallahi baka sa tunanin ka ai akwai masu ƙarfi Amurkawa su waye, a baka wannan tunani. Baka tunanin akwai wanda ya fi Allah, babu shi. Saboda ka imani in yana a zuciyar bawa, baka suranta akwai wani mai ƙarfi sai Allah shi kadai. Me yasa? Li'annahum da'iman mansurun. Allah ya alƙawari, alƙawarin Allah bai canzawa. Wa anna mukhalifihim makhzulun. Duk wanda ya ƙi Allah sai Allah ya kunyata shi. Duk wanda ya so Allah, Allah zai bashi nasara. Kar ka ɗauka wai lokaci guda ne. Kuma dan wata ƙasa tana tashe a yanzu, kar ka ɗauka wai wannan shine alaman zai tabbata. In ka dubi tarihin duniya kai ka sani al'amarin Allah abin tsoro ne. Yau za ka ga wannan ƙasar tana da ƙarfi, amma wallahi ka ba su 'yan shekaru sai ka sun shiga tarihi. Yanzu wa yake maganan Soviet da? Da a duniya ba wanda ake tsoro kamar daular Soviet, saboda sharrinsu ya wuce duk inda kake tsammani. Amma gashi sun shiga tarihi, an wuce. Allah ya gutsutsura ta, ya kacancana ta gaba ɗaya ta wargaje. To kar ka ɗauka haka kafiran za su dawwama. Babu wanda zai dawwama da ƙarfi sai Allah. Shi yasa Allah ya faɗa mana suratul Mujadala, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu ula'ika fil azallin. Duk masu saba ma Allah da manzon Allah, Allah ya ce waɗannan ai suna cikin makaskanta ne. Kaji Allah bai ce masu ɗaukaka ba, kai ne kake ganin suna da girma. Wannan buwayar ba ta da dadewa, Allah zai karɓe. Anna mukhalafihim makhzulun, suna ganin wanda bai bi su ba ya tabe, su ke da ƙarfi ke da iko. Allah ya ce a'a. Allah ya faɗa kataballahu, abin da ya rubuta a lauhil mahfuz, la'aglibanna ana wa rusuli, da ni da manzanni na mu za mu ci galaba. Kaga in an ce galaba ba faɗan rana ɗaya ba ne, dan an yi rana guda ka ɗan ci, kar ka ɗauka a'a, shi dama yaƙi haka yake, a dashe ne, ka ɗauka in ɗauka, ana duba ƙarshe ne. Ƙarshen al'amari babu mai nasara sai mai imani da Allah. Allah ya ce ni zan yi nasara, ana wa rusuli, inna Allah qawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne, saboda kan an daɗe ana faɗa da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai samun gazawa, sannan mai buwaya ne, ba a taɓa samun wanda ya fi ƙarfinsa ba. Don haka in yana faɗa da kai sai ya ga bayanka. Duk wanda ya ce zai faɗa da Allah ba zai kai labari ba, Allah ya tsare mu. To wannan abubuwa albishir ne guda biyu da Allah ya yi, ya yi albishir ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi albishir ga sahabban manzon Allah. To daga nan kuma sai Allah ya faɗi aikin kowa. An faɗi aikin kowa, aka fara da annabi. Mai Allah madaukake ya ce masa?
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce inna arsalnaka, wannan albishir na farko kenan, albishir na bayyana aiki na farko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce mun aiko ka ne shahidan, don ka zama mai shaida. Me ake nufi da cewa annabi zai zama mai shaida? Me ma'ana haka? Al-Imam Sa'adi, kamar sauran malaman tafsirai, abin da ya faɗa ya ce shahidan li ummatika ma fa'aluhu min khairin wa sharrin.
Duk wani mutumin da ya ce shi musulmi ne, wallahi sai annabi ya ba da shaida akan shi a kiyama. Wallahi Allah ka samu shaidan ƙwarai. Kar ka ɗaukawa shaida akan alkhairi ba shi kadai ba. Kayi kaza, eh, to kai Muhammadu kai ka koya man ne? Ko ina ya samu wannan aikin da ya yi? Annabi sai ya ba da shaida. Wannan aikin da mutumin nan ya ce ya yi, ni ban koya masa ba. Annabi zai faɗi wannan, kaga kenan mutum ya yi bid'a, ba zai kai labari ba. Don haka idan mutum ya yi mai kyau, annabi zai ba da shaidar ya yi mai kyau. In ya yi mummuna, annabi zai ba da shaidar mummuna ce. Wannan ba shakka haka yake. Shi yasa Allah ya ce mun aiko ka dan ka zama mai shaida, shahidan alal maqalati wal masaili. Kai da ka tsaya kana wa'azi, ni Ahlus sunna ne, mai hujjanka? In ka faɗa a ce Muhammadu kai ka gaya mar, ka taɓa faɗa ce eh lalle na faɗi wannan, to mun tsira. Allah ka samu tsira. Wal masail, haka duk wata mas'ala ta fiqhu, ka buɗe littafi kana karantawa mutane farillan alwala guda bakwai ne, wai shin waye gaya maka sun kai bakwai? Zaka ce manzon Allah ya ce to kai Muhammadu ka gaya mar bakwai? Da ni ban faɗa ba. Idan na ce akwai farillai ga alwala, to amma malamai su suka fidda waɗannan farillan suka kai guda bakwai. Wato wannan shi ake nufi da al-istinbat, wanda ba laifi ba ne. Me yasa aka faɗi wannan? Shi yasa al-Imam Sa'di ya ce haqqiha wa batiliha. Ka'idar kenan a filin hisabi, da gaskiyan da kai sai annabi ya ba da shaida, ƙaryar da kai sai annabi ya ba da shaida. Wannan haka yake. Bari ba da misali. Akwai wani misali da za mu gane wanda Allah da kansa ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, sai ya ba mu misali da Annabi Isa alaihi salam. Suratul Ma'ida, ƙarshen sura. Abinda Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Allah zai ce ma Annabi Isa, ya kai Isa, a anta qulta lin nasi, kai ne ka gaya wa mutane ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ku riƙe ni da ni da uwata mu ne ababen bauta a bar Allah, kai ka faɗa. Ashe kaga ba wai alkhairin mabiyan Annabi Isa kaɗai Annabi Isa zai ba da shaida kai ba, hadda me? Hadda sharrin mabiyan. Idan mabiyi ya aikata sharri sai annabi ya ba da shaida kai. Idan mabiyi ya aikata alkhairi sai wannan annabi ya ba da shaida. Annabi Isa zai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, saboda maganar tana da girma. Idan an ce a bauta ma wani wanda ba Allah ba, gaba ɗaya ya rusa manufar aiko annabi. Me yasa Allah ya aiko annabawa? Ai babban abu shine a daina shirka. To sai zama babban laifin ma da ake tambayar Annabi Isa a kai, shirka ce gaba ɗaya. Sai Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Wato kamar kai ne ka ce subhanallah, ni da aka turo in kawar da shirka, ya zama ni ne kuma zan koyar da shirka? Kaga Annabi Isa yana cewa ai wannan babu laifin ma da ya kai shi girma. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba ni da ikon faɗan abin da ba ni da haƙƙi a kai. In kuntu qultuhu, in na faɗa, faqad alimta, to ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, kai ka san me ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin zatinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin duk abin da ya buya. Don haka Allah ka sani in na taɓa wannan laifi, in ma ban taɓa yi ba ka sani. Kaga wannan shi yake nuna maka babu masanin gaibu in ba Allah ba. Allamul ghuyub. Sai ya ce musu, ya ce ma Allah, ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba, illa ma amartani bihi, face abin da ka min umarni in faɗa. Wannan ba ƙaramar shaida ba ce. Wane mutum? An ce ka faɗi iya kaza, ya faɗi iya kaza, wallahi ya tsira. Ka ji har ma yana ikirari da haka. To wannan fa ba ƙaramin matsala ba ce. Ka faɗi abin da annabi bai faɗa ba, ba ƙaramin matsala ba ne, musiba ne. Shi yasa kullum mu tsare harsunan mu, iya abin da za mu faɗa ga annabi ya zama gaskiya. Me Annabi Muhammad ya faɗa? Duk mutumin da ya mun ƙarya to ya shirya mazauninsa a wuta tun kafin ma ya mutu, saboda annabawa ba sa ƙarya. Kaga Annabi Isa a gaban Allah yake ce mar, Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban faɗa ba sai iya abin da ka gaya mun in faɗa. Kuma ga abin da ka ce in faɗa, an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah, Allah nan shine mahalicci na, shine mahaliccinku. Wannan shine iya abin da na faɗa musu ya Allah. Sai Annabi Isa ya ce wa kuntu alaihim shahidan, ni ina da shaidar su ma dumtu fihim, lokacin ina tare da su, na san me suke yi. Falamma tawaffaitani, amma da ka amshi raina fa ban sani ba. Kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai lura da ayyukansu, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai ba da shaidar duk wani abu ne. Sai Annabi Isa a ƙarshe kaga dai ya tabbatar duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ya kare kansa, domin duk abin da ya faɗa Allah bai ce komai akai ba, kaga Allah ya gamsu ne. Sai Annabi Isa ya tawassul yake cewa in tu'azzibuhum fa innahu ibaduka, in ka musu azaba to bayinka ne, ba kai zalunci ba, dama halittar ka ce. Wa in taghfir lahum, in ko zaka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, to ai ba abin da ya gagare ka, kuma duk aikin ka hikima ne, kai mai hikima ne. To nan ne sai Allah ya ce a'a, Allah ya ce a'a, maganar gafara a yau babu ita. Haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, yau rana ce da gaskiyar mai gaskiya take amfanarsa. Shi yasa manzon Allah ya mana gargaɗi yake cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Duk mutumin da zai kirkiro wani abu ga sunnar Manzon Allah, wallahi idan wannan abin ba shi da asali da sunna yana aikin banza, saboda a lahira Allah ba zai karɓa ba, ba zai ma saurare ka ba. Kaji abin da Allah ya gaya ma Annabi Isa, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan rana ce da gaskiyar masu gaskiya take amfana su. Allah ka samu tashi cikin masu gaskiya. Wannan gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah maɗaukaki ya ce mun aike ka ka zama mai shaida. To wannan shine ma'anar mai shaida. Wato Allah yana ce ma Annabi a lahira zaka ba da shaidar mabiyanka, wa mubashiran, kuma kai mai albishir ne wanda ya bi gaskiya ya samu aljanna, wa nadhiran, kai kuma mai gargaɗi ne ga wanda ya ƙi bin gaskiya mako masa wuta ce. So kaga abubuwa guda uku: na ɗaya, ka riƙa tuna kai zaka ba da shaida; na biyu, kai mai bishara ne; na uku, mai gargaɗi ne. Da wannan bai wuce iya abin da Annabi ya riƙe ba a rayuwarsa. Don haka yasa lokacin da Abdullah bin Mas'ud yake karanta Suratul Nisa'i, da ya iso gabar da take bayani akan haka, sai manzon Allah ya kama kuka. Da an ce Annabi zai ba da shaida, manzon Allah sai ya fashe da kuka, saboda abin tausayi ne a lahira a tashi ga mutum musulmi ya yi tsawon rayuwarsa yana hidima, amma hidimar ta bid'a, aikin banza. Abin kuka ne, ka tashi gaban Allah kana ganin wai zaka samu lada, ya ce ku kora su wuta. Allah ka tsare mana baya. To wannan gefen Annabi kenan. Me Allah ya ce ta gefen sahabbai?
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya faɗi hakkin, wato aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan kuma zai faɗi aikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba wai sahabbai kaɗai ba ne. Litu'minu billah, lalle ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Wannan shine abu na farko da aka gaya wa mabiyan manzon Allah. Al-Imam Sa'di a tafsirinsa ya ce idan ka dubi wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa Allah da Annabi a farkon aya. An bayyana aikin da ake so musulmai su aikata, wato shine su yi imani da Allah, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara Allah fi hadhihi al-aya al-haqq al-mushtarak bayna Allah wa rasulihi. Akwai wani hakki wanda Allah da manzo suke da tarayya a kai, wannan hakkin yana kanmu. Wannan shine abu na farko da aikin da Allah ya dora mana. Menene wannan hakki da Allah da manzo suke tarayya? Imani. Me ake nufi da imani? Duk abin da Allah ya faɗa kai musulmi ka gaskanta, kar kai shakka. Duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa kai musulmi Ka gaskanta, kar kai shirka. Wannan shine abu na farko, alhaqqul mushtarak bainallahi wa rasulihi wa huwa al-imanu bihima. Allah ya ce mu yi imani da shi, mu yi imani da manzonsa. Sannan al-mukhtasu bir rasul, bayan Allah ya faɗi wani hakkin da shi da annabi suna da tarayya a kai, shine imani. Abu na farko da ake so da mu, mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzon Allah. To sai kuma hakkin da yake kanmu game da manzon Allah.
صلى الله.
Kaga akwai hakkin annabi shi kadai a kanmu, wannan ba hakkin Allah ba ne. Hakkin Allah na farko mu gaskanta shi, mu gaskanta annabi. Na biyu fa hakkin manzon Allah. Shi kuma hakkin manzon Allah, tu'azziruhu tuwaqqiruhu. Kaga Allah ya jera su, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Idan aka ce tu'azziruhu, an kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, ismun jami'un li nasrihi, wata kalma ce dan akwai littafin da ya rubuta na As-Sarim Maslul, wanda ya rubuta akan masu zagin manzon Allah ga hukuncin su. To a nan sai ka wannan aya da Allah yake tabbatar da hakkin annabi da yake kanmu mu musulmai. Me hakkin manzon Allah a kanmu? Gashi Allah da kansa ya faɗa, tu'azziruhu tuwaqqiruhu. Menene tu'azziruhu? Sai ce at-ta'ziru ismun jami'un li nasrihi, wata kalma ce a larabci da babu mai faɗinta, da za a yi amfani da ita wajen annabi, sai aka zaɓo kalmar da tafi dacewa. Me ake nufi da at-ta'zir? Shine a bawa annabi na taimako, a ƙarfafa wa manzon Allah, wa man'uhu, a ba da kariya ga manzon Allah, min kulli ma yu'zihi, duk abin da zai iya ɓatanci ga manzon Allah mu ba da kariya. Kaga kenan kar ka ɗauka wai sahabbai ne. Shi yasa darajar manzon Allah ba ta ƙarewa har duniya ta ƙare, saboda wannan hakki ne da yake kanmu. Kuma shi yasa zaka ga idan an taɓa annabi to sai ka ji duniya ta amsa, saboda Allah ya ce wannan dole ne a kanmu. Tu'azziruhu, me ma'anan tu'azziruhu? Girmama manzon Allah, taimako ga manzon Allah, kariya ga manzon Allah, duka suna ƙarƙashin tu'azziruhu.
صلى
Sannan sai aka ce wa tuwaqqiruhu. Menene at-tawqir? Shi ma ismun jami'un lima li kulli ma fihi sakina wa tuma'nina min al-ijlali. Wato kalmar at-tawqir ita kuma ita ma tana da faɗi. Ma'ananta shine duk abin da ya shafi jinjina, ya shafi girmamawa ga manzon Allah, to kar ya zama akwai ɗan adam da musulmi zai girmama shi wanda ya wuce manzon Allah. Shi yasa Allah ya kawo kalmar tuwaqqiruhu. Kalma ta at-tawqir tana da alaka da al-ijlal. Al-ijlal shine jinjinawa, wal ikram da girmamawa. Don haka yasa zaka ga wasu malamai suna fassara kalma ta tuwaqqiruhu da ma'anan at-ta'zim, a girmama manzon Allah. Babu shakka daidai ne. Amma shi abin da Allah yake faɗa, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, shine wato duk abin da ya zama akwai girmamawa ga annabi, to ya kamata musulmi ya zama yana yi, wato karramawa ga manzon Allah. Shi yasa wannan kalma ta al-ijlal kaga ake amfani da ita ta wajen sarakuna, a ce mai martaba, mai martaba. To wannan an yi amfani da ita gefen don a nuna maka wato duk wani abu na girmamawa wanda ya shafi zahiri to yana ƙarƙashin at-tawqir. Girmamawa na baɗini yana ƙarƙashin at-ta'zir, girmama annabi baɗini da zahiri. Saboda haka shi musulmi ta ko'ina a duniya baya da wani wanda ya kamata ya girmama shi fiye da manzon Allah. Ibn Taymiyyah ya ce tawqiru nabi, girmama annabi, yakunu bi kulli qawlin aw fi'lin, ta maganarka kar a taɓa samun ƙasƙanci ga manzon Allah, ta aikinka kar a taɓa samun ka ƙasƙanta manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan shine in ka dubi littafin nasa da ya rubuta, As-Sarimul Maslul, zaka gani a shafi na 422 yana bayanin abin da Allah yake shar'antawa akan musulmai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan an ce a girmama annabi, waɗannan kalmomi guda biyu, tu'azziruhu tuwaqqiruhu, kaga ya shafi girmama annabi qaulan wa fi'lan. A girmama annabi sallallahu alaihi wasallam ta magana, a girmama manzon Allah ta aiki.
Shine sai ya kawo misalin wannan kalma da ta zo a Suratul A'raf aya ta 157, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Suwaye za su tsira? Ba duk musulmai ba ne, sai waɗanda suka ɗauki wannan siffa. Kaga kenan ya gwada cewa at-ta'zir shine at-ta'zim, girmama manzon Allah ta magana zahiri da baɗini, ta magana da aikin mu. Kar a samu musulmi ya taɓa yin wani abu wanda zai zama kaskanci ga manzon Allah. Ya ba da misali da hanyoyi guda uku waɗanda Allah ya faɗa da kansa a Alƙur'ani ga sahabbai kenan, wanda shi zai gwada maka yadda sahabbai suka ɗauki manzon Allah. Na ɗaya, har girmama annabi ta wajen kiran sunansa. A Suratul Nur Allah ya gaya masa sahabbai, aya ta 63, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ai wannan fassaran kalmomi guda biyu muke yi, tu'azziruhu tuwaqqiruhu, shine ake tafassarawa. Me ake nufi da girmama manzon Allah? Sai Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a baina ba'dikum ba'da. Kada ya zama kiran da muke wa manzon Allah kamar kiran da muke ma kawunan mu. Yahudawa kace ya Muhammadu, ya Abul Qasim, akwai girmamawa. Amma shi abin da Allah yake cewa musulmi ya ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya manzon Allah, ya annabin Allah, kaga ka girmama shi. Amma kake ya Muhammadu, tsuran kalman abin bai yi ba, ba girmama ba. Sai ce kaza as-salatu alai. Ibn Taymiyya ya ce kuma me yasa Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd? Abin nan ai abin da Allah yake faɗa shine idan an kira sunan annabi ku yi mai salati. Duk sa'ilin da aka ce Muhammad sai ka ce Rasulullah. Kuma kar ka manta, ko da kafiri ne zai kira wannan suna, sai in dai annabi yake nufi sai ka yi salati. Ba za ka ce ai saboda salati ba a yin ta sai musulmi ya kira sunan manzo, ba gaskiya ba ne. Hadisin Abu Zarri wanda manzon Allah yake cewa kharajtu zata yawmin fa ataitu nabiyya, inji Abu Zarri, akwai ranar da na fita na zo na samu manzon Allah. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi abkhalin nasi, kuna so in gaya muku mutumin da yafi mutane rowa, wanda yafi kowa rowa? Qalu, sahabai suka ce bala, muna so mu sani ya Rasulullah. Qala, sai ya ce man zukirtu indahu, an kira sunana a kusa da shi, falam yusalli alaihi, bai mun salati ba, salawatullahi wa salamu alaihi. Manzon Allah ya ce fadhalika abkhalun nasi, wannan shi yafi mutane rowa a duk duniya. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 684. Sai Ibn Taymiyya ya ce kaga wannan yana ƙarƙashin litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Na biyu da Allah ya ce tu'azziruhu, wato shine tu'azzimu, ku girmama annabi. Sai Allah ya ba da misali nan ma ga sahabban annabi a Alqur'ani, nan ma ya taho a Suratul Hujurati aya ta farko ma, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. Magana ta ƙare. Idan an ce ku girmama annabi, yaya ake girmama annabi? Sai Allah ya ce kar ku sha gabansa, kar ku sha gaban Allah, kar ku sha gaban manzon Allah. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allah samiun alim, Allah masani. Akan haka Ibn al-Qayyim a littafin sa As-Sawa'iqul Mursala a shafi na 996 ya ce idan Allah zai ce idza kana subhanahu qad naha an taqdimi bayna yadayhi, Allah ya hana a gabatar da wani abu gaba da manzon Allah, sai ce fa ayyu taqaddumin ablag min taqdimi aqlihi ala ma jaa bi. Shin akwai gabatar da wani abun da ya wuce ka fifita hankalinka akan shari'ar da manzon Allah ya zo da ita? Kaga Allah ya ce kar ku sha gaban Allah da manzo, sai a wayi gari kana aiki da hankalinka, kana ganin hankalinka yafi abin da annabi ya zo da shi. Wannan fa bayanin Ibn al-Qayyim kenan, Allah ya sa mu gane. Yace qala gairu wahidin min as-salaf wala taqulu hina yaqulu, idan annabi yana magana kar ku yi magana, wala taf'alu hatta ya'mur, Kar ku yi komai sai wanda manzo ya yi umarni. Yace wannan rayuwar sahabbai haka ta tabbata. Idan annabi ya fara magana, kowa sun koyar da kansa yake, yana sauraron Allah, yana sauraron manzon Allah. Don haka ba za ka taɓa jin annabi yana magana wani yana mayar masa ba, ba zai taɓa yiwa ba. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Wannan rayuwar salaf haka ta kasance, inji Ibnu Qayyim. Yace man qaddama aqlahu aw aqla ghairihi, kai musulmi an ce kar ka gabatar da komai sai ka tabbatar da hukuncin Allah da na manzon Allah. Saboda haka rayuwar musulmi kullum abin da zaka aikata sai ka ce me Allah ya ce, me annabi ya faɗa, sai ka auna aikinka da shiriyar manzon Allah, to shine zaka tsira. Kar mu manta Allah ne ya kira mu, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu, kar ku yadda ku sha gaban Allah, kar ku yadda ku aikata wani abu gaban Allah da na manzon Allah. Sai ce to kuma haka ma hankalin wani, duk wanda zai fi rinjayar da hankalin wani akan hankalin manzon Allah, fa huwa a'san nasi li hadha nabi. Idan ya ce shi musulmi ne, ƙarya yake. Duk duniya babu wanda ya saba ma manzon Allah fiye da shi. Idan za ka rinjayar da fahimtar wani mutum akan fahimtar manzon Allah, to ba shakka halaka ta zo. Don haka yasa duk abin da wani zai kawo mana, ko ilimin kimiyya zai kawo mana, ba fa zai yiwu mu rinjayar da shi akan sunnar Manzon Allah ba. Me yasa kake ganin malamai suke cewa har yanzu wai da za ka je gidanka ka saka CCTV, don haka duk inda kake a duniya kawai kana ganin wa ke shiga gida yana fita? Son haka mutum sai ya ga ana lalata da iyalinsa, sai ya kawo wannan gaban alkali, sai alkali ya ce a'a, mu abin da manzo ya ce mana zo da shaidu huɗu. Sai ce ga bidiyo, cewa ba wannan ba ne annabi ya faɗa. Annabi ya ce shaida huɗu. Saboda haka duk bidiyon ka wallahi ba zai rinjaye abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Kuma har yanzu kana gani akwai waɗanda su sun rinjayar da wannan. Don haka hatta istibra'i za ka ga mace wai ba za ta yi istibra'i ba, in ta je ta yi scanning a likita ya ce mata ai cikin ki lafiya lafiya, sai a zo a gaya wa liman gobe a daura mana aure, auren banza. Ai duk wanda ya saba wa manzon Allah, Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Kar ka ɗauka akwai wani ilimi da zai zo a duniya a yau wanda zai kawar da shari'ar da manzon Allah ya bar mana, wallahi babu shi. An ce zina sai an samu shaidu huɗu. Duk bidiyon ka, duk kyamara, duk wani rikodin da kai banza ne, sai ka kawo shaida huɗu. To wannan in me yasa? Saboda wannan aya, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce babu batacce kamar mutumin da zai gabatar da hankalin wani akan hukuncin Allah da na manzon Allah. Yace idan an samu wannan, fa huwa a'san nasi li hadha nabi. Idan ma ya ce musulmi ne shi, ƙarya yake, ya fi kowa saba wa manzon Allah. Sai ba da misali kuma da girmama annabi ta waje na uku, inda Allah ya faɗa nan ma kuma a suratul hujurati, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kaga a can baya suratul nur Allah ya ce kar a kira annabi haka tsurarsa, sai an ba da kalmar girmamawa. A nan fa kar ma ka yadda ka daga muryarka sama da ta manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Wai shin kana tsammani akwai ɗan adam da ya samu irin wannan daraja? Wallahi babu shi. Babu wanda ya samu daraja kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don abin da ma Allah yake faɗa, wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din. Kada ku riƙa daga murya yanda kuke ma juna. Wannan faɗan saƙon Allah ne, kana wargi aikinka ya ɓaci. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana wannan aya. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, akwai wani sahabi, shi kuma muryarsa kenan baya iya magana a hankali. Wallahi da Allah ya saukar bai sake fitowa gida, yana zaune a gida, bai sake zuwa majalisi ba, yana ta kuka. Aka tambaye shi ce, eh to ga abin da Allah ya saukar, kuma kun sani ni mutum ne mai daga murya, ya zan yi in tsira daga wannan tsawatarwa? Ana nan sai da manzon Allah ya bincike a kansa, wanda za mu iso kai insha Allah ta'ala, yake cewa ba irin wannan ba ne, wato mutumin da ba zai saba ma Allah da gangan ba, abu ne wanda ya shafi ɗabi'a.
Allah ya hana ɗaga murya da gangan. Mutumin da ya zama ɗabi'arsa ce, kaga ai ba zai zama mai laifi ba. To nan malamai suna cewa ko a nan ɗin ma ya dace da wacce fassara da ake karkace ya Muhammadu, ya Ahmad, ya Nabi Allah, ya Rasul. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir da kuma bayanin al-Imam al-Qurtubi mai littafin al-Mufhim, yana juz'i na 5 na 7 shafin 398. Ibn al-Qayyim ya ce wa inna Allah subhanahu qad nahahum an yarfa'u aswatahum fawqa sauti. Allah ya hana sahabbai su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah. Wa min al-ma'lum qat'an annahu lam yakun yaf'alu hadha fi ahdihi illa al-kuffar wal munafiqun. A zamanin annabi babu mai ɗaga murya ga annabi Muhammad sai munafikai sai kafirai. Fahum alladhina haka Allahu anhum, su ne waɗanda Allah ya ba da labari game da su mu'arada ma ja'a bihi bi uqulihim wa ara'ihim. Me yasa suke daga murya ga manzon Allah? Saboda Allah ya ce kar a yi. Saboda ka shi kafiri kullum yana faɗa ne da maganar Allah da ta manzon Allah. Tunda Allah ya ce kar a yi, sai ya ce a yi, sai yana faɗa da annabi. Saboda haka sai aka gaya mana hakkin annabi Muhammad da yake kanmu. To sai kuma Allah ya sake dawowa sai ya faɗa abu na uku a ƙarshen aya. Wannan na ukun kuma ya shafi hakkinsa ne shi kaɗai. Kaga a nan Allah ya faɗa mana hakkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Sa'di ya ce da farko annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da aikin da ya shafi ya haɗa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyu ya gaya mana hakkin annabi sallallahu alaihi wasallam al-mukhtassu bihi. A ƙarshe fa sai Allah ya gaya mana kuma hakkinsa shi kansa, wanda wannan hakkin ya keɓance shi kaɗai, wa huwa tasbihu lahu, shine tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Don haka huna waqfun, ba shakka akwai waƙafi tsakanin wancan magana da wannan. Dalili kuwa saboda ba magana guda ɗaya bace. Da Allah maɗaukaki ya faɗa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wannan lamiri yana komawa ne ga manzon Allah.
صلى الله عليه
Saboda ka dole a samu waƙafi a gurin. Wa tusabbihuhu, nan kuma lamirin yana komawa ne ga Allah shi kansa. Kaga kenan an faɗi hakkin annabi, aka zo aka faɗi hakkin Allah. Wato aya ce saboda balagar alqur'ani ta haɗa hakkokin gaba ɗaya, ga hakkina ga na manzona. Menene hakkin da Allah ya ɗora mana game da shi Allah Maɗaukaki? Ya ce wa tusabbihuhu, shine ku yi ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala bukratan wa asila, safe da yamma. Wanda wannan fassaran shine al-Imam al-Qurtubi ya zaba. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa wannan ayat tana da fassarori kashi biyu. Tusabbihuhu bukratan wa asila, me ake nufi? Ku yi tasbihin Allah safe da yamma, yana da fassara kashi biyu. Yace na ɗaya, ha huna umiru an yusabbihu Allah, Allah ya umarni su yi tasbihi. Ma'anan tasbihi a nan sallah ce, an yi sallu lahu, su riƙa yi ma Allah sallah safe da yamma. Ba wai su kaɗai ba ne lokutan sallah, amma babu shakka salloli guda biyun nan sun ɗara duk wata sallah da ka sani daraja. Sallar asubahi, sallar la'asar suna da kima, saboda ko zamanin annabawan farko wannan ibada akwai ta, har dai aka kawo bayyanar manzon Allah. Ibadar safe, ibadar yamma, to ta ɗauki ma'anan sallah. Idan aka ce tusabbihuhu, ana nufin tusallu lahu, ku yi ma Allah sallah safe da yamma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan fassara guda kenan. Na biyu fa, na biyu shine tasbihuhu bit tanzihi. Abinda Allah yake nufi da ku tsarkake shi safe da yamma shine ka tabbatar baka saba ma Allah ba da safe, da yamma baka saba ma Allah ba. Idan ka tsara rayuwarka a haka to zaka gama lafiya. Ka riƙa tsare tsakaninka da Allah da safe, ka riƙa tsare tsakaninka da Allah da yamma. Don haka duk safiya mu yi wa kawunan mu hisabi. A daren jiya me na yi?
Wanda ya saba makarantarwar manzon Allah. A daren a yau, yinin yau me na yi? Kaga kenan idan mutum yana wa kansa hisabi akan haka, to babu shakka mutum zai tsira. Al-Imam Sa'd ya ce fa zakarallahu fi hadhihi al-aya, kaga Allah ya tabbatar da hakoki guda uku a guda biyu a wannan aya. Ga abin da ake so musulmai su aikata shine na imani, wanda shine matakin farko. Bayan kayi imani fa, ana so na biyu ka ba mu annabi hakkinsa, na uku ka ba mu Allah hakkinsa. To idan ka tsare abu biyu ɗin nan, to an gama, da izinin Allah makomar mu aljanna. Allah maɗaukaki ya sa mu dace da biyayya ga sunnar manzonsa, kuma Allah maɗaukaki ya kyauta ƙarshen mu, ya sa makomar mu ita ce aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا.